Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhun. Barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne zuwanka na fari cikin wannan tasha mai inganci, sai ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Turƙash, bayan ɓallewar rikici tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da Nafisa Abdullahi, bayan mai mata raddin nan da ya yi a bisa wasu maganganu da ta yi akan almajirai. Bayan shuɗewar wannan ne wani abun kuma yanzu ya sake bujirowa, sai ku biyo mu. Bayan ɓallewar rigimar da ta faru ne tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da kuma Nafisa Abdullahi, jarumar fim ɗin Labari Na a da, inda suke rigimar su ne akan batu da Nafisa Abdullahi ta fito ta yi akan maganar almajirai, yayin da dama can idan ba ku manta ba wannan ta daɗe tana ƙasa tana dabo. Ina ganin ba shine na farko ba wannan batun tsakaninta da Naziru Sarkin Waƙa. Kuma Nafisa Abdullahi ta yi magana ne akan almajirai, amma ba wai ta yi magana ne da Naziru Sarkin Waƙa ba. To amma shi kuma abin da ya ga ya taɓa kimar mutane shine ya fito ya yi magana a duniya kuma kowa ya ji. Kuma in ba ku manta ba, wannan shine ya yamutsa hazo wanda mutane da dama suka fito suna ƙalubale akan maganganun nasu su biyun, hadda wanda ta shafa da wanda bata shafa ba. Shi kuwa Naziru Sarkin Waƙa daga ƙarshe da ya tahi sai yake cewa kawai daga yau a riƙa kiransa da ɗan almajiri, ko kuma ma a riƙa ce mai almajiri, yayin da ya fito ya bayyana wa duniya ta kowace fuska, yanda ya bayyana a kafofin sada zumunta kamar haka: Instagram, Twitter, Facebook da dai sauransu. Yake kuma ƙara bayyana wa duniya cewa shi almajiri a rayuwarmu ba abin awofantar ba ne, kuma shi lalle daga yau sunansa almajiri, domin shi ma almajiri ne, ya yi makaranta ta irin almajiranta kuma ya yi bara kamar yadda kowane almajiri yake yi. Wannan kenan, sai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, AMD TV Hausa. Ku ci gaba da danna mana subscribing, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwar kamar yadda aka saba, ta yadda za mu samu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Mun gode.